Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin fitattun fuskoki ne waɗanda suka gajiya kuma suke ganin yau, mai shirya fina-finai, haka kuma jarumi fitacce mai ɗaukar nauyi, haka ɗaya daga cikin jerin fitattun masu fitowa a cikin fina-finai guda biyar da za a iya jerowa a wannan masana'anta ta Kannywood. Baƙonmu ba wani ba ne illa Abba Almustapha, wanda aka fi sani da Rudman. Ina muku marhabin lale da wannan babban baƙo jigo a masana'antar Kannywood, Abba Almustapha. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na gajiya.
Barka dai.
Akwai babban takenka, sai godiya.
Sai godiya.
To Allah abin gode masa. Amma daga ina ya samo tushe?
Allahumma amin. Eto, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato duk abin da zan yi ina yawan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, kuma a duk abubuwana ina miƙa lamarina ga Allah.
Mm. Gaskiya ne.
Sosai takina ya zamo sai godiya.
To alhamdulillahi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane a koda yaushe suke ji yana fitowa daga bakunanka a koda yaushe, kuma sukan gan shi a aikace.
Gaskiya ne.
Tunda an ce kamanninka kalamanka. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda gaskiya a yanzu ita wannan masana'anta bayan an samu wani juyin juya hali ka dawo kake kuma buga iskarka yanda kake so. Menene sirrin kuma me i janyo ɗan kwanakin baya ka ɗan janye jikinka, a halin yanzu kuma aka ganka ka dawo tare da ƙarfinka?
To alhamdulillah.
Mm.
Wato na ɗan bar industry ko kuma na ɗan bar farfajiya ta masana'antar fina-finan Hausa na ɗan wani ɗan lokaci saboda wasu dalilai guda uku.
Masana'antar, eh. Eh. To.
To kuma alhamdulillah yanzu na dawo.
Eh.
Da na dawo kuma tunda akwai abin a cikin rai da kuma an saba an yi gwagwarmaya, ina ganin daga nan kuma sai a ɗaura daga inda aka tsaya.
To, zuwa yanzu a baya ka yi fina-finai da dama, ka shiga rukunin jarumai waɗanda za a iya cewa 'yan uku ko 'yan huɗu a wancan lokaci. Haka zalika ka sami nomination har da kyaututtuka ma a tarurruka na award da na shirya fina-finai da dama. Bayan dawowarka zuwa yanzu, fina-finai nawa ka yi, sannan kuma wanne ne za a iya cewa ya kwanta maka a rai a lokacin da ka dawo zuwa yanzu?
Eto, dawowa ta yanzu a fim ina ganin na yi fina-finan da suka ɗan haura 10.
Suka haura 10.
Eh.
Mm.
Bayan wannan kuma duk wani fim da na yadda na yi shi gaskiya ya kwanta min a rai.
Mm.
Because babu yadda za a yi yanzu kana jarumi ka fita location baka karanta labari ba. Idan ko har na yadda na yi signing cewa zan yi wannan fim ɗin, to tabbas na san wannan karaktan ta kwanta min a rai.
Mm.
To amma ba za a rasa zakaran gwajin dafi a cikinsu ba. Wannan kuma zan bar wa su masu kallo na su zaɓan min a ciki.
A ciki.
Eh.
Dawowarku akwai ƙorafi ko bayanai wanda aka ce su suka janyo maƙasudin ɗan janyewarku a wancan lokacin baya. Abubuwa ne suka daidaita yanzu kuka dawo, ko kuma a'a kun zo da wata niyya ne ganin cewar idan ba ku zo kun sa hannun ba kun gyara al'amuran ba za su tafi yanda ya kamata ba? Menene babban dalili dai tukunna?
To babban dalili guda ɗaya ne. Kowa ya san duk wani ma'aboci ko kuma wanda yake kallace-kallace na masana'antar shirya fina-finan Hausa ya san akwai abubuwa da suke faruwa.
Mm.
Wanda kuma idan aka ƙyale ta haka ina ganin masana'antar za ta durƙushe gaba ɗaya. To bin hakan shi ya sa duk muka dinga dawowa saboda akwai gudunmuwar da ake neman mu ci gaba da bayarwa. An ce da tsohuwar zuma ake magani.
Ake magani. Mm.
So wannan abin a kankin kaina industry tana cikin jikina. Harkar fim kamar a jinina take, ina son ta. To amma dole ta saka muka ja baya a wancan lokacin.
Mm.
To kuma yanzu da yiwuwar cewar sai mun zo mun ƙara tallafawa industry ɗin, kaga ai ga mun ƙara dawowa.
Mm.
Misali,
Eh.
akwai masu shirya fina-finai da daraktoci da suka dinga kakkawo min labari ina gida.
Mm.
Akwai lokacin da wasu suke bi na har Abuja sai sun bani labari na karanta saboda Suna ganin ni ne zan iya taka rawa a cikin wannan labarin nasu.
Mm. Mm.
Sai na ga to ashe har yanzu akwai wata gudunmawa kenan da za mu bayar. To kaga wannan janyo kan da ake ci gaba da cewar a'a, akwai gudunmawar da ake so ka ci gaba da bayarwa. Lallai kana da muhimmanci. Wannan shine dalili na na farko na cewar to bara in bouncing back in dawo.
Ku da me ya ɓata muku rai kuka tafi?
Akwai abubuwa da yawa.
Kamar me da me kenan?
Na faɗi na ce dalilai kamar guda uku su suka sa na ja baya. Akwai lokacin da harkar fim ta zamo kamar uwa ɗaya uba ɗaya, haka muke yin ta.
Eh. Eh.
Ɗan kasuwa baya iya deciding ɗin cewar ga abin da yake so.
Baya iya yanke hukunci.
Ya ce da mu ga abin da yake so a matsayinmu na mu masu shirya fina-finai.
Kai mai shirya kai kake da wuƙa da nama.
Na komai akan labarinka.
Ɗan kasuwa da ɗan kallo sai abin da ka miƙa mar.
Wannan haka yake a da.
Eh.
Sai ya zamo cewa a wannan lokacin sai aka dinga kawo wani abu da bature ke cewa aka dinga monopolizing market ɗin wasu tsiraru.
Mm. To.
Sai ka saka musu wani jarumi, sai ka saka musu wata jaruma, sai kuma labarin da suke so.
Wannan shine ba ku haushi kuka yi fatali da harkar kuka tafi kenan?
Wannan bai ba mu haushi ba.
Eh.
Mun dai tsaya mun fuskanci wannan challenges ɗin tare da su.
Ba kwa cikin waɗanda ake cewa ku za a saka?
Ba ma ciki ko ba ma ciki, akwai wani abu da babu yadda za a yi ka ce wane da wane za ka saka a cikin fim, babu wane.
To. Eh. Eh.
Wannan dole sai mun yaƙe shi. Sai aka komo cewar da mu aka komo ana rigima.
Eh.
Sai aka dinga yin wani dogon list na cewar da wane da wane da wane da wane da wane da wane ba za a saka su a cikin fim ba.
To. Mm, mm. Eh. Ko kun taɓa bincikar dalili mai isa ake cewa a tsame wane da wane da wane?
Eh, dalili ɗaya ne.
Mene ne?
Wannan personal interest ɗinsu ne. Su san zuciyarsu ne na ganin cewar kuma kai ba za a iya taka ka a haye ba.
Son zuciya kenan. To.
Kana da 'yancin kanka, ka san kuma me kake yi.
Eh. Eh.
Wani abu shine, Aminu, babu ta yadda za a yi yau a iya shekarunmu a kuma harka ta fina-finai muka zo muka dage muka shigo harkar fim bacin irin challenges da muka samu, ƙalubale na da muka sassamu, be it na family, al'umma da sauransu.
Eh. Mm. Ƙalubale da aka ta. Eh. Mm.
Duk ka fito daga family mai mutunci. Amma sai mutane su dinga ganin cewar ai ka zo sana'a wadda ba ta inganci ba, wanda ba haka ba ne, sun mata mummunan fassara.
Mm. Fassara.
Haka kuma muka zauna a cikinta. Akwai abokanmu wanda suka koma suka ɗauki kada ta aiki kamar na gwamnati, wanda a yanzu ka duba za ga sun zamo directors a ma'aikatan gwamnati ko kuma inda suke yin aiki.
Eh. Eh. Mm.
To babu yadda za ni in zaɓi in ce ga wata hanya da na bi, sai wani kawai ya zo ya ce a'a, babu ta yadda za a yi kai prospering ko kuma ka ci gaba ta wannan harkar sai ka ga abin da nake so.
Yanzu kai akwai wata hanya ko kasuwanci ko aiki ko a zaɓe ka, tunda a kwanakin baya ma an ga ka kana shinshina al'amari na siyasa da zai iya ɓullo ma ka saki harkar fim ka tafiya ka kamar me da me.
Wow, na ga faɗa tun farko harkar fim a jini na take. Wato duk abin da ko da ni ɗan siyasa ne, amma ko da zaɓe na ci zan dai bi tsarin constitution da ya tsara na cewar ba za kuma kai wata harka ta kasuwanci ba bacin wannan kujera da kake da ita, amma za ka iya yin ta voluntarily saboda kana so.
Eh. Mm.
Da haka zan iya komawa gefe in ci gaba da ba da input na shawarwari da kuma wasu abubuwa da na san cewa za su inganta wannan masana'anta.
A cikin wannan ayyuka da kake kana fitowa kana abun nan, akwai abun da kake ganin kai ba za ka iya yi ba ko kuma za ka watsar ko ba ka amince da shi a cikin harkarka ba a tsarin aikinka na kariya?
No, in dai harkar fim ne, duk abin da ya zo da shi, in dai ethics ne cikin harkar fim kuma na harkar Hausa fim, ba na jin akwai wani abu da ba zan iya shi ba.
Mm. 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 Eh.
Sai dai akwai wani ɓangare kamar na acting da za ka iya cewa na yi, zan ce da kai a'a ko na yi ma ba zai ni ba, ban ma ƙware a wannan gefen ba, ba zai yiwu ba.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da jarumi mai shirya fina-finai, mai ɗaukar nauyi, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, Abba Almustapha, wanda aka fi sani da Ruduman. Sai godiya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke a wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki tare da jarumi Abba Almustapha. Kafin mu tafi hutu mun yi duba kan al'amuran yadda ƙalubale da suke fuskanta da kuma nasarori da suke ganin cewa sun samu a wannan juyowa da suka yi don ba da gudunmowa a wannan masana'anta. Abba, akwai abubuwa da yawa waɗanda za a iya cewa sun bambanta ku Tsakanin na waɗancan ko kuma ƙanana ko kuma waɗanda ake ganin ba su kai ku ba. Wanda hakan ya jawo daga baya aka ce ku ɗin nan dai ku za ku dawo, ku ake so ku zo ku jagoranci al'amarin. Menene kake ganin ya bambanta ku da sauran jarumai waɗancan da ko kuma masu tasowa waɗanda suke kallon ku a matsayin waɗansu abubuwa abun duba da kwaikwayo? Menene bambancin sirrin ne?
Wato alhamdulillah, abin da yake faruwa shine duk wanda ka gani a cikin harkar fim, to tabbas akwai wani idol da yake kallo har yayi sha'awa. Musamman misali.
Ma iya cewa dai abin kwaikwayo.
Akwai,
Ita wannan kalmar kamar ta girma.
Eh.
Ai kamar ta maguzanci ce.
A'a, ba haka ba ne. Ita a harka ai akwai za ga akwai irin yarurruka na harka. Dole kuma sai ka yi amfani da shi. Terminologies ake kiransu a turanci. Za ka iya amfani da su, amma fassararsu za ka ga ko ka duba dictionary akwai bambanci ta can akwai za ka
Ai wai da yake ku abun kwaikwayo ne. Ana duba al'amuranku da ɗabi'unku da duk wasu abubuwa.
Mu bar wannan.
To shi kenan.
Na yadda. Bara in canza ta.
To canja ta.
To akwai dole akwai wanda yake burge ka ko yake baka sha'awa. Kake ga har ya zamo cewa ka fara developing interest na cewar kai ma kana so ka zo ka ba da gudunmuwarka a cikin wannan fagen.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To lokacin da muka shigo harkar fim, ina ganin mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Lokacin fim ana yin sa ne cikin jin daɗi, ba sai an ɗauki abu ma an baka ba. Wani lokacin nakan je location a matsayina na actor, na karanta labari yayi min, Aminu, ni zan sai wasu abubuwan ma kamar na welfare don a ji daɗin wannan location ɗin.
Yauwa, ka tafi da shi.
Eh, ba kuma na san ba ni kaɗai ba ne, a'a, da mutane a dai ji daɗi cikin raha kamar 'yan wantaka. To a irin wannan za ka ga kana fitar da the best ɗinka ga directors.
Kana iyakacin ƙoƙarinka ka taka rawar da aka baka.
Aka baka na wannan labarin. Good. So yanzu sai ya zamo cewar yawancin wanda zai shigo sai ga cewar sha'awa ce kawai take kawo shi, shi ma ya gan shi a cikin fim. Bai san cewar sai ya tsaya ya nutsu ya yi ilimin shi kansa yadda za ka bi ka yi acting ɗin ba, ka ba wa daraktan ka ko kuma wannan labarin abin da yake buƙata ba. Good. So a yanzu za ka ga akwai matasa masu tasowa kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin su delivering
Su gabatar da duk abin da aka abun nan ɗinsu.
duk abin da aka saka su. Good. To amma bambancin da na da shine dedication, sadaukarwa.
Su yanzu ba su da sadaukarwa.
Bai kai na wannan na ya irin na lokacinmu.
Na ku yanda kuke na lokacin ku ba.
Sadaukarwar tasu.
Akwai matsalar girmamawa. Wasu ana ganin cewa ba sa girmama na gaba da su. Ka taɓa haɗuwa ko ka cibis da irin wannan wanda ya zo daga bayan ka ya kamata ya girmama ka, ya ga matsayinka, ya gaishe ka, ya mu'amala da kai, bai baka girmama ka ba a matsayinka na Abba Almustapha?
Eh to, girmamawa ai orientation ne, daga gida ake fara shi.
To kana nufin kenan gurɓatattu ne yanzu suke shigowa waɗanda ba su da tarbiyya kenan?
Duk wanda duk wanda A'a, duk wanda kaga ya shigo cikin harkar fim, to tabbas yana girmama na gaban da shi.
Eh. To.
A nan ne ma zai samu dama. Ɗan tasha ba zai taɓa samun dama a cikin harkar fim ba.
Eh.
Duk wanda ya gan shi a cikin harkar fim, yau an yi da shi, gobe an yi da shi, to tabbas akwai girmamawa a tsakani.
Akwai tarurruka da ake yi na shirya fina-finai da ƙara juna sani da yawa. Kana samu dama ka halarci waɗannan tarurruka kuma ka ga alfanunsu ko kuma baka taɓa halartar irin waɗannan ba?
Shi na ma fi so ni a cikin harkar fim.
Gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya irin taruka da ake kira domin a ƙara wa juna sani, domin a ƙara maka ilimi akan fannukan wannan.
Eh. Eh.
Kwanan nan, bai fi last week ba, satin da ya wuce, na je wani taro wanda aka kikkirawo masana ko kuma in ce resource persons da suka ba da training akan shi kansa acting, directing, script writing.
Eh. Gabaki ɗaya.
Eh, so kaga irin waɗannan tarurrukan a nan ne zaka zo ka haɗu da kowa da ke cikin harkar fim kuma a ƙara maka ilimi.
Eh.
Tunda na farko, yawanci za a ga dukanmu apprentice ne. Koya kai gurin wani, wani ka ga yana yi ka maƙale haka ka koya har kuma ka zo ka samu nasibinka.
Fina-finai guda nawa kamfanin Jaga World kamfaninka ya gabatar?
Eh to, Jagawal ta yi fim aƙalla za su kai 14.
14 zuwa yanzu.
Yeah. Zuwa yanzu.
Wane ne fitaccen daraktanka?
Ba ni da fitaccen darakta. Duk wanda labari na Na ga cewar shi ne zai iya wannan direct, shi ya kira wannan labarin, shi ne zai iya bi da shi har ya directing ɗin shi, shi nake kira.
Fitaccen jarumin ka fa a Kannywood?
Shi ma duk wani jarumi da ke cikin Kannywood, in dai labari na ya kira, zan yi aiki da shi.
Jaruma fa?
Ita ma haka.
Kana da co-star da shi wadda za a iya cewa tafiya ku ta fiye tafiya ɗaya, an haɗa ku labari yana yin daɗi ana abun nan?
Eh to, wannan 'yan kallon ka ne za su gaya maka, amma ni duk wadda labarin ka ya kira ka ce da ni da ita za mu haɗu, ni ina maraba da wannan.
A matsayinka na yanzu, wacce ce babbar takardar ka ta shaidar karatu wanda kake riƙe da ita?
To, a yanzu advanced diploma ce da ni, amma kuma ɗan makaranta ne da nake neman digiri na.
Har yanzu kana makaranta, kana assasa abun nan.
A yanzu ma idan na tashi wataƙila makaranta zan je lectures.
Kana da aure, kana da yaranka guda nawa kenan yanzu?
Ina da yara guda biyu, Aisha da kuma Muhammad General.
Guda biyu? Masha Allahu. Bayan harkar fim, inda ba ita ba, kana tunanin a ina za ka tsinci kanka kenan?
Eh to, duk inda Allah Ubangiji ya saka ni zan iya tsintar kaina. Ni na taso a sha'awar ma in ganni a cikin soja. To amma kaga kuma sai ga na zamo actor. Bacin actor kuma ga wata sana'a da ɗauka ta siyasa.
Gabaki ɗaya. Eh.
Bacin wannan ɗan kasuwa ne. To kaga ko ta ina ko ina zan iya tsintar kaina a ciki.
Menene babbar alaƙar ku da amininka, za a kira abokinka, abokin sana'arka, jarumi Ali Nuhu?
Ali Nuhu. Abokina ne Ali Nuhu wanda zan iya cewa muka fahimci junanmu a tsakani. Colleague ne wanda zan iya cewa mukan yi shawarwari da dama, muyi debating akan issues akan harkar fina-finai. Aboki ne wanda zan iya cewa foresight ɗinmu ya kusa zama iri ɗaya, tunda akwai abin da muke kallo muke kuma hange na ci gaban harkar fim, shi ma yana hangensa. So duk ra'ayinmu sai ya zamo ɗaya, sai ya sa muke deliberating har mutane suke ganin cewar amini na ne, tabbas amini ne.
Ya kake kallon irin kallon da al'umma take wa harkar fina-finai a matsayina kamar sharhi da suke bayarwa ko kuma ƙorafi ko ƙalubale kan wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar? Wace rawa kake ganin cewa su ya kamata su taka a cikin ɗayan biyu, ko su gyara ko kuma su yi ƙorafi na jan hankali?
Eh to, ka san ita harka ta media, musamman kuma harka ta ɗaukaka ko kuma harka ta taurari, celebrity life, aka ɗauka mawaƙa ko masu fim. At least yanzu mun gode wa Allah da ya sa mutane suka ƙara fuskantar ita kanta masana'antar Kannywood. Abin da dai muke kira ga jama'a shine a ci gaba da yi mana addu'a, a kuma ci gaba da yi mana uzuri. Harka ce ta jama'a, harka ce ta mutane. A sani cewar duk wanda ke cikin harkar fim ɗa ne shi ma, ƙani ne, yaya ne ko kuma uba. So don haka a dinga yi mana uzuri na idan aka yi laifi ko kuma idan aka yi ba daidai ba. Wani lokacin akan yi daidai, musamman in ka ga muna nishaɗantarwa. Akwai kuma darussa da dama da ake ɗauka daga cikin saƙonnin nan da muke aikawa, nau'in nan fina-finai da muke yi. So sai a dinga yi mana uzuri. Kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da fitaccen jarumi, jagora, jigo a masana'antar Kannywood, Abba El-Mustapha. Sai godiya. Za mu je hutu, kafin nan kuma za mu ɓulla gurin Hauwa Ibrahim mu ga abin da ake ɗauke da shi a shirinta na bayan fage. Idan muka dawo za mu yi kacibus da Abubakar Habib Ibrahim a zangonsa na fitattu goma.
Masu kallon mu, kamar da kuka gani, a yau mun zo muku taron gabatar da fim mai suna Juyin Sarauta. Shi dai wannan fim na Juyin Sarauta ya zo muku ne daga kamfanin Ramat Production Limited, haɗin gwiwa na Dogarai Film Limited. Kamar da kuka gani, shi dai wannan fim na Juyin Sarauta fim ne wanda yake muku nuni akan yadda mata suke ba da gudunmuwa a masarautu wanda mutane da yawa ba su sani ba.
Wannan fim yana ɗaya daga cikin abin da ya fitar. Rigunan da aka saka a fim ɗin riguna ne irin na wancan lokacin da ake magana a yi. Babu critic ɗin da zai zo ya kalli wannan fim ɗin ya ce ga wani abu da aka zo da shi wanda ya saba da abin da aka yi.
Wannan ya nuna akwai kuɗi da basira da abubuwa da aka yi. Kuma an yi kira ita wannan marubuciya, ina son in gaya muku, a cikin littattafan da ta yi, ba wai kawai fim da muka zo gani ba, ni living witness ne. A cikin littattafan ta rubuta Wa Zai Auri Jahila, an taho tun daga ƙasar America, Wisconsin, an yi rubutun doctorate degree, bature ya zo daga Wisconsin mai suna Nubian Whitsitt. Nubian Whitsitt ya zo Kano, ya sa wa kansa suna Jatau, kuma ya yi rubutu na PhD, babban kundi, a kan ɗaya daga cikin littattafan da wannan baiwa Allah ta rubuta, Wa Zai Auri Jahila.
To alhamdulillahi, kamar yadda kika bayani, lalle wannan fim duk wani matsayi da ake tunani ya wuce, saboda lallai an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin shirya wannan fim. Kamar yadda aka sani, sai da aka yi ƙoƙari aka samu guri wanda yake daga ganin gurin ka san guri ne wato tun na da, ba wai ƙirƙirar gurin aka yi. A halin yanzu ba za a iya samun gurin ba, kamar yadda aka faɗa cewar wannan guri gina shi aka yi musamman saboda wannan gagarumin shiri.
To gaskiya abin da ya ba da sha'awa ya ja hankalinmu shine ana ƙarancin fina-finai na al'adun Hausawa. Yawanci za shiga na soyayya ne, na sa ƙananan kaya, na sa kaza kaza, wanda ba sa wakiltar al'adunmu. In an je wata ƙasa ana nuna, sai a ce wannan ba fim ɗin Hausa ake kallo ba, fim da ake da Hausa. To shi sa muka ɗauko abin da ya shafi shekara 100 baya, muka zo muka duba tarihi, muka tafi ma'aikata adana tarihi da al'adu, muka ga ya Bahaushe yake kwalliyarsa a shekara 100 a cikin ɗaki, ya ake kai amarya akan doki, ya ake kaza, duk sai da muka samar da wannan. Wasu kayan muka ɗinka, wasu muka hayo, wasu muka saya, duk haka muka yi domin mu nuna mutane Bahaushe yana da al'ada wadda duk duniya za a iya nuna. Wannan ta sa muka je international film da aka yi, Zuma International Film Festival, muka fito a nomination biyu, best film, best Nigerian language film muka ci, best actor na Afirka na fito a nomination mu uku, da ɗan Nigerian film da ɗan Morocco da ni, ɗan Morocco shi ya ci. Saboda haka kin ga abu ne da ya ba mutane sha'awa a zo a ce fim ɗinka yayi zakara, to kai wani abu tun bai fita kasuwa ba.
To, alhamdulillah, mun shirya Juyin Sarauta ne don ya zama zakaran gwajin dafi, gashi kuma Allah ya yarda. Allah mun gode maka. Mun sha 'yar karen wuya saboda abin da babu kace za ka samar da shi sai ka yi iyakar ƙoƙarinka. Akwai lokacin da zan farka cikin dare in kasa bacci, in kira ɗaya producer Ado Ahmed Gidan Dabino, in ce gaskiya ba zan iya ba, na gaji. A nemi wani abu a rasa, a ce sai ka je nan, sai ka je can, sai da muka je masarauta bakwai muna neman fadar da babu fenti, babu siminti, amma ba mu samu ba.
Fim dai, kamar yadda wani professor ya faɗa nan gurin, ya shigo cikin al'ummar Bahaushe kuma ba zai tafi ba, kuma baka isa ka hana a yi shi ba, sai dai ka shigo ka ba da tallafin da za ka iya ta ɓangaren tunaninka ko kuɗinka ko kuma wani abu dai naka. Rashin zuwan su ni bai bani mamaki ba, saboda ba wani abu da muke yi na fim suke zuwa. Amma ni na tabbata na je taro guda uku, biyu a Abuja, ɗaya a Lagos, duk kuma na fim ne, kuma 'yan fim ne suka gayyata na can, kuma na ga manyan mutanenmu sun je gurin kuma sun ba da gudunmawa mai tsoka da ta tafi kudu. Amma a nan kaga baiwa Allah nan, in ma aka duba ma a ɗauki ɗan uwanta shi Murtala Ramat Muhammad, shugaban ƙasa, a duba shi ma a zo mata mana. Kuɗin da ta antaya a cikin fim ɗin kuɗi ne masu yawa wanda gwamnati ba gwamnati ta bata ba, kuma fim ne da take so ta taimaki al'ummar Hausawa da shi domin a tuna musu wani tarihin su da wani abu na. Amma za ka ga duk sun yi ƙiuya sun ƙi zuwa, kuma abin da suka dinga ɗauka suna bayarwa a gurin ma abin tausayi ne, abin Allah wadare. Dan dai bai kamata a ce kamar gwamnatocinmu da wakilanmu da suka turo nan gurin ba a ce wai abin da su suna bayarwa a wannan gurin kenan. Yanzu da bikin wata yarinya ne ake yi, yar ɗan uwansu, ko wani abu na sha'ani nasu da ya shafe su, su manyan, za ka ga manyan kuɗin da za su bayar kuma sai sun zo gurin ko dan a ga sun zo, saboda riya suka fi ba muhimmanci, ba abin da yake mai muhimmanci ba. Fim yana taimaka al'umma ne, yana wayar da kai ne, kuma yana isar da sako ne. Kuma wannan fim din ma na Juyin Sarauta ai ba irin fina-finan da za a ce na Kannywood ba ne. Fim ne da yake magana akan al'ada, addini, ɗabi'a ta Bahaushe tun ta usuli. Ya isar da saƙonni masu girma. In ba ku zo kun taimaka wannan fim din ba, me za ku zo ku taimakawa? Yanzu da wata yarinya ce take birthday, waɗannan mutanen da ke gani a jikin wannan kwalin zaki gansu duk sun zo gurin, kowanne ya haɗa ya samu guri, da uban security an tare shi ana masa abin nan kai ya mutu. To kakka zo Juyin Sarauta, insha Allah Juyin Sarauta zai je duk inda zai je. Ni dai ina bakin ciki rashin zuwan ku da.
Da ku da aka gayyata, wakilan kuma wasu ba zo ba, wasu ma da suka zo guduwa suka yi mana kallon su. Mutum da ya ji an fara ce a tashi a yi magana, sai ya ga sumsum ya fice, wanda ya wakilci wani bai zo ba. To me kenan kuke so? Kuna so ku ce Kannywood za ta tafi gaban a haka ne? Ku je ku duba abin da ake a kudu. Kudu suna taimakon al'ummar su ne. Duk lokacin da suka tashi magana fim, tsayawa suke su ba da kuɗi, su ba da jikinsu, su ba da abin nan ɗinsu. Amma mu ba kwa abin nan.
Masu kallon mu, kun ga dai tattaunawar da muka yi da mutane daban-daban domin jin ra'ayoyinsu a game da wannan taron ƙaddamar da shiri na Juyin Sarauta. Da haka ni Hauwa Ibrahim Yunusa nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki da yake zuwa a rukunin shirye-shirye na kundin Kannywood. A tare da ni akwai jarumi Abba Almustapha, wanda muke tattauna al'amura da kuma ƙalubale da suka fuskanta a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Abba, akwai abubuwa da za a iya cewa shiri da mutum yake da shi na kaman buri nan da ɗan wani lokaci a matsayinka na jarumi. Kafin Abubakar ya shigo, mu ɗan ji menene burinka da kake da shi ko kuma kake yaƙinin cimma nan da ɗan wani lokaci mai zuwa.
Eh to, mai rai baya rasa motsi.
Mm.
Wato babu abin da nake so a cikin harkar fim nan gaba in ga cewar kawai Kannywood ta kamo takwarorinta na duniya gabaki ɗaya.
To.
A sami ingantattun kayan aiki, a kuma samu inganci na karatu shi kansa akan harkar fim.
Masha Allah.
Mm.
To wannan baya ga wannan, na san akwai matsalar karatu da ake fama da ita da kuma rashin ƙoƙarin neman yadda za a haɓaka abubuwan.
Mm.
Kuna wani ƙoƙari na ganin cewa kun nusashe da sauran 'yan uwanku ganin cewa akwai buƙatar komai sai da ilimi, ya kamata su bazama su je su nema domin a inganta abu?
Eh, shi ne abin da muke yi kullum.
Mm.
Kuma muna ƙoƙarin Allah ya ba mu wata dama da za mu zo mu tabbatar da shi kansa neman ilimi a cikin masana'antar Kannywood.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Abubakar, barka da zuwa.
Barka dai.
Yau babban baƙon namu sai godiya.
Sai godiya kuma a ƙara haƙuri.
Sai godiya. A ƙara hada haƙuri ba?
Na ga to ai na ga suna ta saka a kafafen sada zumunta, ka san mu muna bibiyar su muna gani.
Shi fa al'amarin haƙuri in ba a yi ba fa za a ga ɓacinsa.
Gaskiya za a ga ɓacin sa.
To masha Allahu.
Eh, gaskiya ne.
To sai fa sai godiya.
A'a, to a ƙara haƙuri.
To shi kenan.
A ƙara haƙuri. Yawwa.
To Abubakar, ya ake ciki a wannan makon?
Gaskiya ne, ka san wannan makon abin namu sai dai godiyan dai kamar yadda dai sai godiya.
Sai godiyan? To.
Sannan kuma kamar yadda muka saba, shahararrun fina-finai ne wanda a karon baya alhamdulillah akwai fim ɗinsa na Malam Zalimu wanda kaga shi ma ya shigo mana jerin fitattun fina-finai.
Eh. Eh.
To amma a wannan satin ban san ko akwai sabon fim ɗinsa daga kamfaninsa ba, ko ya kutso ko bai kutso ba, sai dai mun shiga.
Ƙwarai. Kwanaki akwai fim da ya fito daga kamfanin Kamal.
Kamal International, wato Adnan kenan.
Eh, Adnan. Nan ma ka taka rawa a matsayin jami'in binciken tsaro matuƙa. Kuma daga dukkan alamu
Wani ai ba jami'in binciken tsaro ba ne, kusan shi ne yake cin amana abokinsa kenan a cikin labarin.
menene? A gaba ɗaya ma?
Eh, Adnan ba?
Ai ni da na ga ana tattauna na ɗauka jami'in tsaro ne.
Ba ai shi ne ɓadda kama. Ka san a Samfoti sukan iya ɓadda kama su nuna wani kama a matsayin jami'in tsaro.
Ɓadda kamar ne? To batar mana a wannan satin mu gani.
To gaskiya ne, bari in ɓatar da gaskiya ne, sai godiya kenan.
Eh.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shiga cikin wannan shahararren shirin namu da fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati kamar yadda kuka saba, shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana a na 10, shi ma fitaccen shiri ne, shahararren shiri ƙayatacce wanda ya dirar mika ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda yana kai kawo a cikin wani masana'anta ta Kano da salon labaru daban-daban. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Saira Movies. Kamfanin Saira Movies ya zo da wasu fitattun jarumai ne irin su Hauwa Waraka, ga Hafsat Idris, Alasan Kwalle, Nuhu Abdullahi da dai sauransu, duk sun fito sun zagaya cikin wani ƙayataccen shiri wanda ake kira da Biba ta Allah. Shirin Biba ta Allah shiri ne da ya samu fitaccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abdulaziz Dan Small, sannan kuma fitaccen mai ba da umarni har ila yau dai Aminu Saira shi ne samu damar ba da umarnin shirin Biba ta Allah.
Duk ranar Da na samu labari ko na gani da idanuna kin yi rigima da wani ko da wata, to wannan shi zai tabbatar da cewar kuɗin hayaki ya ƙare ko da shekara ba ta yi ba.
Ko ina da gaskiya ba na faɗa.
Kirgo min kuɗina sai ki shiga. Hanzarta, hanzarta.
Mutum ai ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, gidan duniya dai ba na kiyama ba.
Kiyaman ma in mun samu hali hakan za mu.
Bi bata Allah.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kakkare na mun hankali.
To ke da suwaye?
Bi bata Allah.
Daga labarin da muka karɓa kuncin sai zo mana a na 10, muna ɗauke da shahararren shiri fitacce wanda da ƙirji ya nasara ya zo mana a na 9. Wannan labarin ba ko ni ba ne illa Dan Malam, shirin Dan Malam shiri ne da ya zo daga kamfanin CRC Movies. Kamfanin CRC Movies ya zakulo wasu fitattun jarumai wanda suka goge wajen taka muhimmin rawar gani a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda ya haɗar da Ali Muhammad Idris wato Ali Artwork, ga Ado Gwanja, Zulaihat Ibrahim da dai sauransu, duk su fito sun kewaya a cikin wani ƙayataccen shirin wanda ake kira da Dan Malam.
Alo an ba shi wa zalba alo wajen haƙuri haƙuri an ba shi wa yana kallon ka da bulala a hannun sa ka ba hankali dan malam.
To ba uwarka bace.
Ah kai, ya za a yi fari ya haifi baki ba ta haifi kamata ba tanta zai ta nemo ɗanta.
Dama kai ka jefe ta?
Kai da so in samu in bazar.
A zama nan kaga tsaya.
So kake malam yayi asiri ya tura min allo a
Buge ce. Ba da jaka shida.
Jaka shida?
Ba da uku.
Tumakin uku ne zan ba da jaka uku.
A ni kan ce zama kwata kwata.
Ga ta nan ka tambaye ta.
In tambaye ta me?
Inda ta samu ciki.
Wani ciki kuma?
Haka na da ta ce wai.
Yi mun bayani Saratu na. Menene ya faru?
To ba shi ba ne da na kai masa zogalen soyayya.
In za ki shiga ki shiga ɗaki na, in ba za ki shiga ba ki gaya mini.
To idan na shiga na ajiye na fito ya ka shiga.
A buri na yake shiga ɗin.
Shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana 8, ƙayataccen shiri ne, fitaccen shiri wanda ya zo daga ƙayataccen kamfani wanda ake kira shi Sheshe Movies. Kamfanin Sheshe Movies ya zo da wani fitaccen shirin su ne wanda ake kira da Ɗan Bala. Shirin Ɗan Bala shiri ne da ya zo da wasu fitattun jarumai wanda ya haɗar da Aminu Sharif Momo, Aminu S ko kuma ce Aminu S Bono, ga fitaccen jarumi wanda ake kira da Isa A Isa, Isa Feroz Khan, Alasan Kwalle, Nuhu Abdullahi, Jamila na Gudu, kai dukkan su babarsu a baya su fito sun kewaye a cikin wani ƙayataccen shirin wanda ake kira da Ɗan Bala.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata dakata dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi Dan Bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada Dan Bala.
Hakurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in jan kai na ga halaka.
Dan Bala.
Labarin da ya dace da sira zo mana ana 7, fitaccen shiri ne, ƙayataccen shiri ne wanda ya zo daga gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Kamal International. Kamfanin Kamal International ya dirar mikiya ne tare da wani sabon shirin wanda yake kira da Adnan. Shirin Adnan shiri ne da ya zo da wasu fitattun jarumai wanda su ma suka haɗar da Ali Nuhu, ga fitaccen jaruma Hadiza Aliyu Gabon tare da haɗin gwiwar Abba El Mustapha, shi ma ba bar shi a baya ba ya fito ya zo a cikin wani ƙayataccen shirin wanda yake kira da Adnan. Shirin Adnan shiri ne da yake ɗauke da wani saƙo inda za mu ga cewa lallai cin amana tsakanin ma'abota ko kuma ma'aurata abu ne da ya kamata a tsaye da hankula a daina su, domin wannan ƙayataccen shirin yana ɗauke da saƙonni daban-daban wanda idan kuka yi duba na tsanaki a cikinsa za ku gane irin abubuwan da kamfanin yake nuni da shi.
Me ya faru ne a nan?
Akuya ce da muke tafi a hanya muka buge ta.
Akuya?
Eh.
Kamar jini nake gani. Duk wannan jinin ya fallasa?
Wani direba da ba a san ko wane ne ba ya kaɗa babba ɗan gidan Sanata Mahmud, wanda a sanadiyar hakan yaron ya rasa ranshi. Don haka ake roƙon jama'a duk wanda ya san direban da ya aikata wannan kisan gillar ya sanarwa da hukumar 'yan sanda mafi.
Na gode da abin da ka min, ba zan kara yarda da kai ba.
A shirye nake ko nawa ne zan kashe don a gano min wanda ya mun wannan aiki da kuma dalilin da sa in.
Kowa ya sai rariya, ai ya san za ta tafka masa babbar asara.
Duk sanda na ido huɗu da kai, wallahi sai na kashe ka.
Na san tuntuni zuciyarka tana ta kitsa maka wannan tunanin.
In kere na yau zabo na yau wata za a.
Shi yasa na ce bara tukunna sai na fara kashe ka. Tukunna zan yi amfani da kuɗin.
Labarin da ya dace da suna zo mana ana shida fitaccen shiri ne, kataccen shiri ne wanda zo daga kamfanin Yamsa Multimedia, kamfanin da ya zakulo fitattun jarumai irin su Aminu Sharif da dai sauransu, wanda ya zo da salon labarin su da ke kira da Ruwan Dare. Shin Ruwan Dare yana ɗauke da wani fitattun jarumai irin su Jamila na Gudu, ga Rahama Sadau, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Duk sun fito sun kewaye a cikin wani kataccen shirin ne wanda yake kira da Ruwan Dare, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gujen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Yasin Awwal, shirin da yake ɗauke da saƙonni daban-daban zuwa ga matasa, wanda yake nuni da irin illar zaman banza da kuma zaman kashe wando wanda Hausawa suka cewa shine yake kawo mutuwar zuciya.
Under the sun, in the rain. I miss national service wallahi.
Kai ya shafa.
Sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi?
Amma ku 'yan renin wayo
ne. Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye.
Ya!
Clean money.
Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci?
Kai ba ka da ko sisi kace zaka sarrafa kuɗi?
A gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa.
Shikenan harkar man ƙasar nan sai yadda kuma ga dama mu yi da su.
Wani kuɗin fa fitina ne.
Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa.
Arziki na Allah ne.
In ban yi ta maka addu'ar talauci ba.
What you get is what you use.
Oh, Ralia, long time.
Kaga credits ina ne fa zai ɗan ƙare.
Me kake a cikin wannan tarkacen haka?
Wannan sana'a ta jari bola ita nake yi.
Irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci.
San jira sai gwamnati ta ba da aiki?
To malam me kake a nan? Sana'a yake.
Aikin ganduroba shi ma kare na shi.
Aikin ganduroba. Kai gaskiya da ni wallahi ban ji daɗin wannan magana ba.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Da shirin Ruwan Dare za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Ni ƙaramin su babban su zan dawo in ɗaura muku akan shirin na mu shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba. Mu tafi mu ɗan jika makoshin mu sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mu shakata. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokacin da za mu gangara shirin na mu shakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Ke ce kika yi kira na in zo fadar ki in zauna Nawara, gare ki na yi rubutun da za ki riƙe shi ki nuna Nawara. Akwai salo gare ni da ke sa masoya su zauna Nawara. Akwai dubin kalami amma sai kin bani dama irera. Nawara, Nawara, Nawara ke ce buri Nawara, Nawara, Nawara ke ce zaɓi na. Nawara ke ce zaɓi na.
Nawara, Nawara, Nawara kai ne buri. Nawara, Nawara, Nawara kai ne zaɓi.
Nawara, Nawara, Nawara ke ce buri.
Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga lokaci, shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana ana biyar fitaccen shiri ne, ƙayataccen shiri wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Ɗan Hajiya Production. Kamfanin Ɗan Hajiya Production ya zo da wani salon labarinsa ne wanda yake kira da Sagegeduwa. Shirin Sagegeduwa shiri ne da yake kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Zulaihat Ibrahim, Bilkis Abdullahi, Bilkis Shema, ga fitaccen jaruma har ila yau dai irin su Fatiola da dai sauransu, duk su fito sun kewa cikin wannan shahararren shirin wanda yake kira da Sagegeduwa tare da haɗin gwiwar Ali Nuhu, tare da haɗin gwiwar Abba El Mustapha, Shehu Hassan Kano shi ma ba a bar shi a baya ba, su fito sun tallafa musu wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin na Sagegeduwa. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Nazir Dan Hajiya, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni Sinus Oscar 442 shi da samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Sagegeduwa.
Haba mijina, ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawaye na duka sun taru suna jiran ka a falo.
Kai ki damu, ai yanzu zan fito.
Ka ga ma kira na suke.
Sannu, sannu, sannu. Ga su nan fa gaba ɗayansu, wallahi zan yaye ka.
Rufa min asiri.
Wallahi zan yaye ka.
Dan Allah ka rufa min asiri.
To koma.
Idan bomb aka jeho, to ka yi da ciki. Akalla 1 meter away from the bomb, ba abin da zai faru.
A gurin akwai kogi na madara fa.
That is the absolute truth.
Ashe duk zumuɗin da nake na auren Ummul Khaira, ashe mijina za ta aura? Darling, shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana sai
Matan na so in je in ɗauki turare mana. Je.
A'a, mu je can ɗin, ba damuwa.
Sagegeduwa, Sagegeduwa.
Labarin da muka karɓa hukunci sai zo mana a na huɗu fitaccen shiri ne, ƙayataccen shiri ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Khalifa Investment Nigeria Limited. Kamfanin Khalifa Investment ya zo da jerin gwanon fitattun jarumai ne wanda suka fito suka kewaya a cikin wani salon labarin wanda ake kira da Wata Ruga. Shirin Wata Ruga ya ƙunshi wasu ɗimbin jarumai ne irin su Rabi'u Rikadawa, Hafsat Idris, Hadiza Muhammad, Bilkisu Abdullahi, Baballa Hayatu, Nasir Bello wato Nasir Naba kenan, tare da haɗin gwiwar Ali Nuhu, duk sun fito sun kewaya a cikin wani ƙayataccen shirin tare da ɗimbin jarumai wanda idan 'yan kallo kuka duba cikin wani ƙayataccen shirin za ku zaƙulo su.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓa. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
Ka shushe ni.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga.
Daga labarin Wata Ruga muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri, fitaccen shiri wanda ya daki ƙirji ya bugo ya zo mana ana uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Wannan labarin ba kowane ba ne illa Zan Rayu da Ke. Shirin Zan Rayu da Ke shiri ne da zuwa kamfanin Shazali Kamfa ko kuma ce kamfanin Kamfa Motion Pictures. Kamfanin Kamfa Motion Pictures kamfani ne da zo na waɗannan fitattun jarumai irin su Hafsat Idris, Ali Nuhu tare da haɗin gwiwar Lawan Ahmad su fito sun kewa cikin wani ƙayataccen shirin na wannan labarin wanda ake kira da Zan Rayu da Ke. Shirin da yake ɗauke da wani saƙonni zuwa ga masoya wanda suka cewa illar cin amana da rashin zama na gaskiya shine ke nuni da shi.
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantakar da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskar ka.
Tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa binki, sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji da zai shigo rayuwarki. Da ke kaɗai zan iya rayuwa. Zan rayu da ke.
Zan rayu da ke.
Labarin da ya dace nasara zo mana annabi shi ma fitaccen shiri ne wanda zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da Maina Movies. Kamfanin Maina Movies ya zo da wani salon labarin sa ne wanda ake kira da Manyan Gobe, wanda yake ɗauke da wasu ɗimbin jarumai irin su Jamila na Gudu, Ali Nuhu da dai sauransu, wanda suke ɗauke da wani sako inda za mu ga cewa lallai tasirin allura da kan yi wa 'ya'ya mata da maza shi abu ne da ya dace a cikin wannan zamani. Wannan ƙayataccen shirin yana nuni da irin kiwon lafiya da ya kamata 'ya'ya ko kuma ce iyaye su dinga ba wa 'ya'yansu da kuma tasirin ilimin da ya kamata su dinga ɗaura su a kan shi.
Gida waɗannan fa.
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan? Ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.
Daga shirin manyan gobe muna ɗauke da mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya zo mana ana ɗaya wanda ake kira da Hayin Sallau.
Ka tufatar da ni da haramun kake nufi? Sai ka ce wanda bani da iyaye? Wallahi ba zan zauna ba. Sai dai duk abin da ka yi kai. To ce maka aka yi mahaukaciya ce ta rene ni? Ko ce maka aka yi mahaukaciya ce ta yaye ni? In zauna ka ta bani haram. Komai na gidan nan haram ne. Har ruwan da ake sha a gidan nan haram ne.
Goma, ina jarumtar taka take? Lafiya na ganka da a rikice?
Ba kazar da bana taɓa, amma kaga wannan kazar akan ido na ba ta mutu.
‘Ya'ya uku aka ma fyaɗe ƙanana, dukkan su shekarunsu bai gaza 5 zuwa 6 ba.
Ki fara karɓa wa yarinya 'yancinta kafin ki kira abin da kike magana abin kunya.
Hayin Sallau.
Da shirin Hayin Sallau wanda ya zo da kamfanin Magamu Gumo Production muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Aminu Sharif, kaga abin sai godiya kamar daga bakin
Na ga sai godiya ya faɗo a lamba ta 7.
Wallahi.
Abin fa sai dai ƙara haƙuri.
Sai haƙuri ai. Sai haƙuri.
Wannan al'amari haka yake.
Ka gani ba? Saboda rashin haƙuri da kuma rashin nuna tawakkali shi ne janyo har yake aikata wasu ɗabi'u a abokansa. Ko ce abokinsa kenan da matar abokinsa cikin shirin shi Adnan.
A can waje kuma baya ga wannan an ce akwai masu ƙoƙarin yi masa banga-banga.
A'a, to kuma.
Faɗi. Amma wannan cikakken bayani sai an tafi daga dumudumunsa za a ji.
A To A za ba gaba da shi kenan.
Mu ma a nan muka ji labari. ko ba haka ba? Za a ji da shi.
Za a ji labari.
To sai godiya.
Sai godiya.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a wannan lokaci. A madadin babban bakonmu, fitaccen jarumi mai shirya fina-finai, mai ɗaukar nauyi, surgumin ɗan kasuwa, kuma haka zalika ɗan siyasa, Abba Almustapha wanda aka fi sani da Rudman, muke muku godiya da ya samu daman wannan halatta wannan shiri a wannan lokaci. Idan akwai shawara, ƙorafi kan wannan shiri ko wanda ya gabata, maza ku garzaya zaurkanmu na sada zumunci ko kuma yanar gizo domin aiko da ƙorafinku, ko kuma kai tsaye ka tafi handle ɗina a Instagram ko a Twitter, ko handle ɗin shi babban baƙonmu Abba Almustapha 1, ko kuma ka tafi handle ɗin Abubakar Ibrahim a AH Ibrahim 1 domin amayar da dukkan ƙorafinku. Da haka nake cewa ma haɗa mako na gaba insha Allahu, ma'assalam. Bismillah. A zo ka ɗauki wannan hotunan.